Marigayi Malam Abdulkarim Adamu Kajuru, wanda aka haife shi a shekarar 1940, wanda ya rasu yana da shekaru 85 a duniya, yana ɗaya daga cikin dattawa na Kajuru waɗanda suka ba da gagarumin gudunmawa wajen kawo gagarumin ci gaba ga Kajuru kafin rasuwarsa. A lokacin da yake addu'o'i bayan kammala jana'izar, babban limamin masallacin Kajuru, Imam Yunusa Sani, ya buƙaci al'ummar musulmi da su koma ga Ubangiji da su kuma kaucewa aikata munanan ayyuka. Da yake bayyana kaɗuwarsa bisa wannan rashi na Malam Abdulkarim Adamu, shugaban ƙaramar hukumar Kajuru Mr. Dauda Madaki, wanda ya samu rakiyar mataimakinsa Muhammad Sha'ibu da sauran 'yan majalisarsa, sun miƙa ta'aziyar su ga Abdulrashid Yaron Kirki da ɗaukacin al'ummar masarautar Kajuru bisa wannan rashi.
Kamar da ka ji sunan shi Yaron Kirki, baban shi ya ba shi tarbiyya mai kirki. Yau ranar baƙin ciki ne da baba ya bar duniya, amma abin murna, abin da baba ya bari, mun gode mashi. Legacy na baba will last forever. Kuma muna kira ga mutane, wannan rasuwan ya zama muna kowa ya yi tunani, kowane mutum wanda yana da raye, wata rana zaka bar duniya. So mu yi adalci, mu yi biyayya ga 'yan uwanmu, a zauna lafiya.
Da yake jawabi bayan kammala jana'izar, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Mr. Edward Masha da sauran waɗanda suka kawo ta'aziyya sun miƙa ta'aziyyar su ga iyalan marigayin da suka shawarci 'yan Najeriya da su kasance masu son junansu da kuma jin tsoron Allah a dukkanin al'amuransu, ganin cewa za su koma ga Ubangiji su kuma ba da dukkan bayanai akan abubuwan da suka aikata.
Mun yi aiki adalci, mun nuna ƙauna ga juna, to abin da za a tambaye mu kenan. So duk abin da za mu yi, sai muna yi muna tunanin ranar da za mu tashi mu tsaya a gaban Ubangiji, me za mu ce masa.
Kuma tsakani ga Allah, babu abin da ya fi daɗi a rayuwa illa a ce ka gama da iyayenka lafiya.
Abdulrashid Yaron Kirki, wanda kuma shine Sardaunan Kajuru, ya bayyana farin cikinsa da kuma godiyarsa ga waɗanda suka halarci jana'iza na mahaifinsa bisa wannan karamci. Sauran waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗa da mai martaba Sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu da ɗan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Kajuru a majalisar dokokin jihar Kaduna Mr. Ɗanlami Usman Stingo da sauran waɗanda suka halarci wannan jana'iza. Marigayi Abdulkarim Adamu, wanda tuni aka yi jana'izarsa bisa koyarwar addinin Islama a garin Kajuru, ya rasu ya bar yaransa guda huɗu a duniya, wanda daga cikinsu kuma akwai Abdulrashid Yaron Kirki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kajuru. Ƙarshen rahoton kenan.